Shugabannin ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da na Majalisar Matasa ta ƙasa reshen jihar Kano sun yi wa masarautar Rano tsinke don yi wa Mai Martaba Sarkin Rano mubaya'a. Matasan sun yi tattaki a manyan hanyoyin garin Rano zuwa fadar Sarkin Rano, suna ɗauke da rubuce-rubuce da ke nuna goyon baya ga Sarkin Rano da kuma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da yake yi wa matasan jawabi, Mai Martaba Sarkin Rano Alhaji Tafida Abubakar Ila ya jaddada ƙudurin da yake da shi na inganta harkar lafiya a masarautar Rano tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano. A don haka ya yi kira ga jama'a da su rungumi allurar rigakafi. Mai Martaba Sarkin ya yi kira ga matasan da su rungumi ilimin addini da na zamani don zama manyan gobe.
Mun yi alkawari na kyautata harkokin lafiya ga jama'armu. Saboda haka a nan za mu ko da wani irin ƙoƙari mu dinga sanar da gwamnati, muna tunasar da ita kuma akan harkar lafiya. Kuma a nan muna kira ga jama'a game da harkar rigakafi da sauran abubuwa na harkar lafiya, jama'a su ci gaba da karɓa, domin gwamnati na yi da kyakkyawan niyya domin a samu al'umma masu lafiya, al'umma na gari.
A jawaban da suka gabatar a wurin taron, shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano ta ƙasa, Comrade Aliyu Mai Kasuwa Rano, da takwaransa na Majalisar Matasa ta ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Laƙwaya, sun ce sun zo fadar ne don yi wa Mai Martaba Sarkin Rano mubaya'a.
Masarautar tana cikin masarautu waɗanda suke zama da wanzuwar zaman lafiya. So muna kyautata Allah zato yin wannan masarauta zai ƙara taimakawa wajen samun zaman lafiya, musamman a wannan hali da ake na matsalar tsaro a Najeriya.
Muna son baka tabbaci, insha Allah ta'ala, Majalisar Matasa ta Jihar Kano, dukkanin ƙungiyoyi na ɗalibai na jihar Kano, musamman waɗanda suke yankunan wannan ƙananan hukumomi guda 10 da ma sauran waɗanda suke wancan sauran yankunan na sarakuna da aka ɗaga darajar su, muna tare da ku dubu bisa dubu. Kuma wallahi cikin sallolinmu da addininmu muna muku addu'a Allah ya ƙara ɗaga darajar ku.
Matasan sun kai makamanciyar wannan ziyara masarautun Bichi da na Ƙaraye, inda suka jaddada mubaya'arsu ga sababbin sarakunan. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ERTV.